Masu kallo, barkamu da sake dawowa a wannan shiri na Matakin Nasara tare da ni Abdulrahman Hassan. Yau manyan bakin da muke tare da su akwai Malam Abdullahi Bayero, masani a harkokin yau da kullum, sannan da Sheikh Hamis Sa'id Almisri, babban limamin masallacin Juma'a a Kaduna. Akram kallahu, kafin mu tafi hutun lokaci akwai bayanin da ka ɗauko na abin da ya shafi wato yadda mutane ko waɗansu mutane ke kewaye shugaba, wanda ta iya sakamakon wannan kewayewa tasu su ya zama na an sami mishkila nan da can wajen gudanarwa ga wannan ainihin wato mulki nashi. To akramakallahu, kamar yadda na jefa tambaya da farko, maganar halin da ake ciki na matsatsin rayuwa da sauran abubuwa, malam ya gaya min cewar laifinmu ne.
Haka ƙur'ani ce.
Yawa. To akramakallahu, akwai jaza'i ne, akwai ibtila'i, ko yaya abubuwan suke, ko da abu guda ne?
Wato akwai sakamako, akwai jarrabawa. Shi aljaza'u, sakamako, min jinsil amal. Daga jinsin aiki yake. Man ya'mal su'an yujza bi, wanda ya aikata mummuna za a sakan ya mashi. Hal jaza'ul ihsan illa al ihsan. Sakamakon nagari ba wani abu ba ne face nagarci. Sannan akwai ibtila'i kuma, Allah yakan iya jarraban bayinsa. Am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum mathalul ladina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-dharra wa zulzilu hatta yaqula ar-rasulu wal ladina amanu ma'ahu mata nasrullah. Da haka jarrabawa tana iya samun mutane, sannan kuma sakamako yana iya zuwa ta jinsin aiki. To halin da muke ciki yana iya ɗaukan fuskoki nan guda biyu. Allah ya jarraba mu ya ga girma da ƙarfin imaninmu, sannan kuma yana kama mu da wasu zunubanmu da muka aikata. Saboda kamar yadda ya zo a cikin Kitabun Zuhud da kuma Adda'u Dawa, wato idan bawa ya aikata zunubi, Allah yana iya kama shi da laifi har ɗan shi na bakwai Eh, ma'ana jikan jikan jika.
ya shafe shi.
Jika jika can ƙasa.
Kwarai da gaske, Allah yana iya kama mutum da wannan laifi.
Subhanallah.
To kaga in ka duba haka, akwai laifin da mutum shi ya ma manta, kamar Banu Isra'ila, Allah ya kama jikoki da laifin kakanni. To haka yake faruwa. Sannan nagarcin uba yana iya nasuwa zuwa ga 'ya'ya.
Zuwa ga 'ya'yansa.
To kuma haka shi umancin uba yana iya nasuwa ga 'ya'ya. To sai mutum kaga abin da yake da kulle mani kai, shi ba adali ba ne, ba mutumin Allah ba ne, wai yana so kuma a mashi adalci, kuma yana son mutumin Allah. Shi bai da gaskiya, makareci ne wai, amma mai gaskiya yake so. To ka gyara gaskiyar ka ne ka same gaskiya.
Sai ka samu mai gaskiya irin ka.
Abubuwa da dama yanzu ka duba ka ga sau da yawa za ka ga wanda za a haɗa kai a cuce ka da shi talaka ne. Wanda za a zo hatta kidnapping ɗin da kaga ya ƙi ci ya ƙi karewa, akwai wanda ana bar labari a riga sanan wani lokaci mutanen nan suka zo za su tafi da shi, da ya ji su sai Allah ya taimake shi ya hau silin. Da safe sai fito yana cewa ai kai, ai ce Allah ne ya taimake shi, wallahi silin ya shiga, yana jin su suna ta kai komo suna tambaya, Allah ya hana su ganin shi. Da safe sai aka kira shi aka ce ba ka zo kana maganan ka shiga silin ba, to za mu dawo. To ya gaya musu.
Kaga kenan cikin waɗanda yake bawa labari su suka faɗa.
To irin wannan in ya zama shugaba, ya al'umma za su zama?
Allah ya
To kuma shi ya samu bakin zagin shugaba. Ina hira da wani ɗan sanda wani lokaci, an kama mahaifiyar wani yaro, sai ya tura yaron shi da motar shi, ɗan sanda ne, ya je ya binciko labari. Yana wurin aka kira wanda ya tura, aka ce in kun isa ku ƙaraso daji mana, muna daji, ba wai ka wani zo da mota wai ka zo ya je ba, mun kama ta ba za mu sake ta ba, kuma in ka isa ka ƙaraso muna kallon zuwanka. To ya ba shi labari? Ɗan sanda ke gaya mana magana.
La hawla wala
To kaga ashe kenan abubuwa ne in ka kalle su suna da alaka da ayyukanmu.
Allah ya sawaka. Malam Abdullahi, wato akwai wani labari da na gani shi ma ɗin shigen irin waɗannan ta'asa da take faruwa a cikin al'umma wanda ya tada min hankali, inda jaririya ce aka haifa, aka je aka haƙa, ba haƙawa ba, turɓaya ce aka samu aka sa ta aka rufe ta da Wannan turɓayar.
ranta.
Allah cikin hikimarsa waɗansu Suka ga wannan yarinya haka, aka ciro ta, aka wawwanke ta haka da sauransu, Allah ya tserar da ita. Irin waɗannan aika-aika da ke afkuwa cikin jama'a, wanda kuma da yawa mutane kawai suna ganin kamar ba komi ba ne, kai ka ce ba shi da alaƙa da wannan hali da muka riski kanmu a ciki. Me za ka ce game da irin wannan? Tunda akwai su da yawa, kamar wata jiha ma da aka samo ƙur'ani a cikin sakarkari da ire-iren waɗannan abubuwa. Sannan kuma yaya kake ganin da irin wannan a ce za mu zauna lafiya?
To, wannan wani abu ne wanda yake bayyane, kuma al'umma dole su tsaya su yi karatun tanatsu. Tanatsu, mutane ne ake tattare da su, ake tare da su, ba ka tantancewa tsakanin waɗanda suke da mulkin irin na siyasa da masu neman mulkin irin na siyasan, waɗanda bokayensu kan shirya musu nau'i na tsubbace-tsubbace wanda ya ci karo da karantarwar addini, ya saba ma addinin, ya saba ma faɗan addinin, kuma suka je suna aikata domin su samu abin da suke buƙata na neman nasara. Da waɗanda su kuma ba su da alaƙa da siyasar, su kuma neman kuɗi suke yi, so suke su yi kuɗin, su ma nan matsubbatansu, bokayensu su ba su sharaɗin na sai sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza. Domin wannan ya sa na tuna da wani abin da ya faru da ɗaya daga cikin jihohin da ke arewacin Najeriya, da aka kama wani wanda yakan tura a je a kashe, a zo mashi da sassa na jiki.
Subhanallah.
Kuma gwamnan jihar, lokacin da jami'an leƙen asiri suka kamo shi, ya je ya gan shi, ya tambaye shi inda yake da inda yake yin sana'a. An san shi fitacce ne, kuma ba wani mai hali ba ne ba, a ƙoƙari yake sai ya zama mai halin. To kaga duk wani irin abubuwa ne na masifa da al'umma ya kamata su dawo ma hankalinsu, ba tsayawa da zagin shugabanni ba.
Haka ne.
Domin idan ka dubi kanka da abin da kake aikatawa, zai taimaka maka na samun natsuwar ka gyara kanka. Domin dukkan ɗan adam ɗin da ya gyara kanshi, to abin da zai biyo baya waɗanda yake na gaba, Allah zai kawo sauƙi ga yadda al'amura suke.
Haka ne.
So wannan wani abu ne wanda yake fitacce, wanda aka riga aka sani. Ko wani lokaci mu riƙa duba namu laifuffukan da muke yi da irin abin da yake faruwa a tsakaninmu, kamar yanzu irin abubuwan da muka kawo na misali na siyasa ɗin nan ne. Ai wani abin aka yi shi ne da gangar, domin akwai wanda su abin da yake gabansu suna son su ci zaɓe ta kowane irin hali da kuma kowane irin yanayi. So don haka ba su damu ba ko menene za a yi da kuma ko me zai faru. Su da abin da suke so su kai ga inda suke son su kai. Alabashi idan sun kai din, da abin da zai biyo baya kuma sai ya biyo baya.
biyo baya.
Allah ya sauwaƙa.
To, amin.
Shi boka da kuma mabiyin boka a musulunci, wani tanadi Allah ya musu?
Wuta. Saboda ya zo a cikin kaba'ir, Umar ɗan Khattabi radiyallahu an ya tura wani gwamna, ya ce ya rubuta mana, ya ce a niqtul kulla sahir wa sahira, duk wanda ka samu yana tsafi, namiji ko mace, to ka aika da su barzau.
Hukuncin kenan.
Hukuncin su kenan, saboda ai mushriki ne.
Haka.
Eh, boka ba musulmi ba ne, mushriki ne, kuma duk wanda ya yarda da abin da yake a kansa, shi ma ya faɗa cikin shirka.
Subhanallah.
Eh, da haka a kashe shi a duniya, yana kuma da azabar alƙiyama.
Subhanallah.
Eh.
Allah ya sauwaƙa.
Amin, amin.
Allah ya sauwaƙa.
Amin, amin.
Wato Malam Abdullahi Bayero, in zan dawo kanka ta wancan bayani da muka faro ɗazu na abin da ya shafi halin da misali 'yan siyasa sukan abin nan amfani da damar da suke da ita saboda cimma wani guri nasu na sai sun kai ga gaci, ko ana ha maza ha mata, musamman na bin hanyoyi na waɗanda ba su dace ba da zagon ƙasa da sauran abubuwan da suke kama da wannan. A matsayinka na mai sharhin yau da kullum, ba ka ganin cewar waɗannan abubuwa wani lokaci ba su da alaƙa, wai ma'ana suna da alaƙa da wani abu da ake shiryawa na zagon ƙasa ko abin da ya kama da wannan?
Wato ka gane waye ɗan siyasa, mecece siyasar, musamman irin na Najeriya. Ɗan siyasa yakan zauna ne ya nazarci abin da al'umma suke ciki, ta yadda ya kamata ya bullo musu, domin ya samu biyar buƙatarsa. Shi yasa na kasafta maka waɗancan abin da na kasafta maka a baya. Wato muna da wasu rukunai musamman a arewacin Najeriya wanda su kaɗai ne suka rage mana, wanda al'umma suke mutuntawa, domin dole sai ka bi ta ƙarƙashinsu kafin ka iya kaiwa ga inda kake son ka je. Ma'ana, dukkan gida ko ɗa da ya taso a gidansu ya san cewa da yaro ya taso an haife shi, ya kai munzulin da zai iya fahimtar yadda rayuwa yake. To abin da ake so mai kafin a kai shi makarantar boko, sai an kai shi makarantar Muhammadiyya. Watan wajen malami ke. A wajen malami zai so makaratu, ya san baƙaƙe, sannan ya san kanshi Alkur'anin, sannan kuma ya san da zai bauta ma Allah da yadda ake bauta ma Allah. Sannan idan an ga ya ɗago harshen ya soma da karatun Alkur'ani, sannan a kai shi makaranta wajen malamai na boko, su ma su bashi tarbiyyar da ya kamata su bashi. To wannan shine mataki na farko, ma'ana institution na farko da muke da shi, da muke mutuntawa, muke kuma darajawa, wanda har yanzu ba mu da abin da ya rage mana kaman shi. Sai na biyu, sarakai. Sarakai ƙashin baya ne ga al'umma, domin suna daga cikin waɗanda suke tarbiyyantar da al'umma, kuma al'umma suke mutuntawa, suke ganin darajansu da kimarsu. Na ukunsu shine wannan magana da muke yi na siyasa. Wayannan abubuwa ne guda uku da duk cikinsu kowanne na shiga cikin kowanne. Sannan ba ka iya yi ba su a siyasanci, dole sai ka ritsa da su. To shi dan siyasa kowane lokaci me zai iya ba shi nasara, ta yaya zai same shi, kuma ko ta wani irin hali zai iya samun shi. Shi yasa na kawo mana misali da issue ɗin malamai da aka soma magana da shi. To fahimtar mutunci da kima da daraja da malami yake da shi, shi yasa 'yan siyasa suka ga ba abin da za su iya yi na samun biyan buƙatar da suke son su samu, dole sai sun haɗa da malamai.
Malamai, malamai, kamar yadda duk ake ta faɗa a karmakallahu. Wani lokaci za ka tarar cewar malami ne zai amfani ko dai da membarinsa ko kuma amfani da wannan kafar yaɗa labarai ta zamani ya riƙa maganganu akan 'yan uwansa malamai, wani ma har da kama suna da ɓatanci da wasu abubuwa da suka kama da wannan. Shin irin wannan al'amari, ku malamai yaya kuke ɗaukarsa, kuma yaya za a magance shi?
Duk mutumin da yake haka bai da fiqhul mu'amala. Wato bai da ainihin sanin mu'amala ta mutane, kuma ya jahilci addini. Ko da ko malami ne, to jahili ne aikace. Saboda Annabi alaihi salatu wassalam bai taɓa kallon mutum ya muzanta shi ba. Idan mutum ya yi laifi a majalisarsa, sai yakan ce me ya samu mutane ne sukan yi kaza, su yi kaza, su yi kaza.
Ba za a ayyana ba.
Babu. Ka duba lokacin da aka zo aka je aka ci naman raƙumi, sai aka zo majalisa, Annabi sai ya ji yanayi ya sauya, alaihi salatu wassalam, ya kuma san daga inda sauyin ya fito. To a madadin in ya ce mishi kai je ka sake alula, wato kaman abin da girma
Zai zama ya muzanta tunda mutane sun ji yanayin ya canza da sauransu.
sai ya ce to Kowa ya je ya sake alula. Duk wanda ya san ya ci naman raƙumi ya je ya sake alula.
Ya je ya
Kaga ciki lafiya baka lafiya.
An rufa mishi asiri shi ma.
To duk malamin da ba zai koyi da irin wannan ba, ko da ya ce shi malam ne, to jahili ne. Dan baka kama sunan mutum saboda wani faɗa da ke tsakaninka da shi, ko kuma huce takaici ka ce kaza da kaza da kaza, to bai san karatu ba.
Allah ya sa.
To ina son amfani da wannan dama tunda dama ba gama bayani na yi ba da
Katse da haɗa malam da
Yanzu kaga alal misali abinda malam yake faɗa, shekara ta 2015 rawan da malamai suka taka ya girgiza 'yan siyasa.
Ko gudunmuwar da suka bada.
Ko gudunmuwar da suka bada.
Aka ce malami ya yi rawa ko ai Abu ya yi
Abu ya girma.
Ai da yake Hausa San shi Hausan can ta bakin boda yake.
Hausa ne.
Gudunmuwar da malamai suka bada zai fi dacewa mai amfani da wannan kalmar. Wato ya girgiza 'yan siyasa da dama daga cikinsu. Domin kiran da suka yi da jawo hankalin da suka yi da amsawan da al'umma ta musu, Aka dunkule aka zama abu guda. To wannan ya jawo hankalin 'yan siyasa sun sake abin da Bahaushe yake cewa karatun ta natsu.
Nazari.
To kuma sai gashi wani zubin siyasar ya sake
juyowa.
Kuma an lura ga inda malamai suka karkata. So don haka wasu daga cikin 'yan siyasan sun yi amfani da wasu daga cikin malaman da suke da shi wajen tsoratar da yawa daga cikin waɗanda malaman suka fito suka nuna ga inda ya kamata a yi, domin barin su su tafi a wannan turba to zai zama hatsari gare su, kuma zai zama matsala gare su. Don haka abu mafi dacewa shine a tura domin a samu wannan
alaƙar.
Alaƙar farraƙan Farraƙa tsakani.
Ok, na'am. Tsakanin su kansu malaman.
Tsakanin su kansu malaman, domin wannan shine kaɗai zai iya ba su damar da suke ganin za su iya cimma abin da suke son su cimma. To shi yasa na kawo misalin da cewa institutions ɗin da suka rage mana guda uku ne, wanda ta malaman nan tana ciki, kuma gaba ne mafi hatsari da muke ciki na wannan saɓanin da abin da aka je ɗin nan. Ita dai magana ta gaskiya guda ɗaya ne, ta wani wanda nake mu'amala da shi yake cewa babu aya babu hadisi. To dan babu gire na ba ne ba na su malaman ne. Amma abin da muke hanga, muke lura da shi shine dole ne a yi taka tsantsan a wannan hali da aka samu kai ciki. Kuma dacewa da cancanta shi ya kamata malamai su yi amfani da shi wajen jawo hankalin mu mabiya da ɗora mu a bisa abin da yake na turba. Domin ganin mutuncin malami da kiman malami da mutuncinsa da darajarsa yana kan alhakin kowane ɗalibin ilimi da ma wanda yake ba ɗalibin ilimi ba. Domin inda duk ka fito ka ci mutuncin malami dan kana ganin ya faɗi wani ra'ayi da ba naka ba, to abin da zai biyo maka baya ba malamin ne cin mutuncinsa ko zubar masa da mutunci ko kimarsa ya tsaya a kan shi ba, na so yake yi, kuma har sai ya dawo gare ka kai da kai wannan cin mutuncin ko zubar mai da mutuncin ko wani abin da ya kama da haka. So don haka akwai buƙatuwan a ce mun yi taka tsantsan. Kuma the same thing abin da aka yi ma sarakuna kenan a shekarun baya da suka wuce. An je an jefi gidajen sarakuna. Akwai inda sai da aka dinga fitar da duwatsu da mutane suna tunanin an dinga cika barurruka ana fitar da duwatsun da aka ji.
Aka yi ta jifa.
Wannan ya sa da yawa daga cikin sarakuna suka kama bakunansu ga abin da ya jibanci al'umma.
Suka yi shiru.
Suka yi shiru. To shi ma wani institution ne da muke da shi wanda idan muka saki aka ce mutuncin sarakuna da darajar sarakuna ya zube, to za mu shiga cikin wani hali da ba mu da wani kuma wanda zai mana faɗa, domin suna daga cikin an rasa mafaɗi.
An an rasa mafaɗi.
Yau.
Allah ya sauwaƙa.
So da haka siyasa ba hauka ba ne. Siyasa ba cin mutunci ne da cin fiska ba. Kamar yadda na bayar da misalin nan, wasu daga cikin 'yan siyasar da suke irin wannan tanaje-tanajen, kuma duk abin da ake yi ɗin nan da duk waɗanda suke tanaji a gidajen nasu domin tasowar wani mara mutunci su su saki nasu mara mutuncin, za ka iske fa duk cikinsu babu wanda ke da dangin shi.
Allah ya sauwaƙa.
Duka 'ya'yan al'umma ne, 'ya'yan jama'a.
Haka ne.
Ɗaukowa
Haka ne suke.
Su ba 'ya'yansu suke sawa.
ake sa su.
Sam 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 sam.
Ƙwarai da gaske.
Ko cin mutuncin suke son su yi ma wani malami, sai sun bayar da isasshen kuɗin da aka je aka sai mashi abin da zai sha hankalinsa ya gushe, sannan a kai shi gidan rediyo, sannan a jona mashi mic, sannan a yi interview da shi da zai yi zage-zagen da zai.
Subhanallah.
Domin da dama daga cikinsu inda suna cikin hayyacinsu duk yadda suka kai, to ai kuna ganin irin abubuwan da suka faru a baya na wani abubuwan da ya faru a ɗaya daga cikin jihohin arewa na wani malami da aka samu matsala da shi, ta yadda wani ya taho a bige yana cewa lai ai ka batar da mu, ka yi kaza sai kaza sai kaza.
Ba za su yi ba.
Daga jin maganar shi da muryarsa ka san yana bige.
Ka san a buge yake.
Yawa. So don haka irin waɗannan abubuwa da irin wannan tanaje-tanaje da ake yi, ana cikin wani irin hatsari ne da muke ciki da ta iya yiwuwa lokacin da za mu yi tunanin yin nadama, to nadama ba ta da amfani gare mu.
Lokaci ya kuce.
Yawa. Da haka duk yadda ta kai ta dawo, dole mu tsaya akan abin da muka sani, wanda muka ginu, wanda shi ne ya sa muka amsa sunanmu na arewa da ake ikirari da ita, da jagorancin da ake da ita na arewaci, da babban da ake samu a ciki.
Akar makallahu.
Domin a yanzu halin da ake ciki, ba ka da wani mutum guda a arewacin Najeriya da zai ce gashi ya tashi yau ya yi magana ko ya tsawatar akan kaza, a je waje kaza, ko a yi kaza, ko a bari.
Ya ce a zo a wuri kaza.
Babu.
Ko in wani fitina ta samu arewan gaba ɗaya, Wanda ake neman wanda zai shiga gaba ya je ya magance ma 'yan arewa matsalar da ake samu. A ce gashi ya zo ya shiga gaban ya je.
Babu. Babu.
To babu wannan, ba ƙaramin hatsari ne da fitina muka samu kanmu ciki.
Haka ne.
Allah ya sauka.
Haka kuma ta ɓangaren malinta.
Eh, da zan dan so malam ya Ya tsokaci a wannan ɓangare.
To, bismillah.
Akram kallahu.
Na'am.
So nake kai jan hankali musamman ga al'umma akan hankalinmu ya dawo jikinmu. Matsalolin nan da muke fuskanta na yau da kullum da sauransu, mu binciki kanmu. Shin me muke yi? Mun gyara tsakaninmu da Ubangiji ko da sauran aiki?
Na fahimta. Kullum na faɗa, nakan ce ni addu'ar da nake, Allah ya taimake ni in gane mecece matsala ta in gyara. Dan na gane ba shugaba ba ne matsalata. Ni ne matsalar kaina. To in Allah zai taimake ni in gyara matsalata, na samu taimako. Sannan maganan da Malam Abdullahi ya faɗa, ido ba mudu ba ne fa, amma ya san kima. Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu ma yana cewa yana da yawan bayi, sai duk bawan da ya cika lazimtan masallaci yakan yanta shi. Sai aka ce, ya Aba Abdurrahman, innama hum yakhda'una, yaudaran ka suke. Sai ce, man khada'ana billahi khada'ana. Duk mutumin da ya nuna mana Allah, to ko ƙarya yake za mu ruɗu.
Za a shikenan.
Mun bi shi. Ba mamaki ko da tafiyar ba ta Allah ba ce, in an sa Allah tana iya koma ta Allah.
Kwarai kuwa.
Sannan mutum ne aka makallawa ya tafi Imo misali, can ne za mu ci predominant waɗanda suke wurin ba su kalla alƙibla.
Galibin su.
Sai ya ce da Allah yana neman kwata zai sai nama. Sai aka ce to muna da kwatuttuka ne a nan iri huɗu. Ita wannan kwata mai lamba 1, wanda ke yankan naman ya danne shi, mai yankan sunan shi Ahmad. Mai danne san a yanka sunan shi Muhammad. Ita ko kwatan nan mai lamba ta biyu, Joseph shi ke yanka dabban, Joshua shi ke dannewa. Ita ko wancan kwata mai lamba ta uku, Ahmad shi ke yanka dabban, amma Mbaka shi ke dannewa. Ita ko wancan mai lamba ta huɗu, to Antoni shi ke yanka, Mahmuda sai ya danne. To kai a matsayinka na mai neman nama ya siya to ina tunanin baka bukatan ai wani dogon bayani.
a cikin hudun nan, An riga an gama tafsiri.
To bayanin naka kawai ya rage ka je ka duba me za ka yi. Don haka ido shi ba mudu ba ne, amma ya san kima.
Kwarai kuwa.
To ba a bukatan a ta kace na ce an ce an yi kaza an yi kaza. A lokacin da ni nake da tunanin wani ƙarfi ya ja, to ni ma sai in koma asali na.
Kwarai kuwa.
To wani ma yadda suke ce bare kuma abin ga mai asali, mara asali ya ce yana da asali, bare mai asali.
Ya rawa. Shi ne.
To abin da ya kamata mutane mu gane kenan. In muka gane wannan magana, to ina tunanin babu amfanin tsawon baki a ta kaza a ta kaza. Shine a takaici.
Mai saurare, mun gode ƙwarai da gaske da wannan dama da aka ba da aka kalli wannan shiri tun daga farkon sa har zuwa yanzu. Saboda yanayin lokaci, tilas anan za mu jalin zamun wannan shiri. Na lura Malam Abdullahi yana da abubuwan da zai faɗa, amma dai a yi haƙuri, ta yiwa mu haɗu a wani shirin da gaba. A madadin shi Malam Abdullahi Bayero, masani a harkokin yau da kullum, da kuma Sheikh Khamis Said Almisri, a babban limamin masallacin Abu Ubaida bin Jarrah da ke ainihin wato bypass da ke garin Kaduna, wanda aka fi sani da masallacin Almisri. Akramakallahu, mun gode ƙwarai da gaske.
Insha Allah, muna godiya.
Muna fatar nan gaba idan mun gayyato din za a samu a gayyata.
Insha Allah. Insha Allah.
Duka a madadin su da kuma sauran abokan aiki waɗanda suka yi ta ɗawainiya ganin cewar wannan shiri ya zo zuwa gare ku, ni Abdulrahman Hassan ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Au nom d'Allah, Bismillah, Bismillah, in the name of Allah, Bismillah, Bismillah.